A nan idan har masallaci yana ta yamma da ku, ko kuna ta gabar, ko ku kuna ta gabar shi yana ta yamma. Abuwan ne kawai tana nufin su suna ta bayan masallacin, ma'ana masallacin yana ta gaba da su, su suna
Masallacin yana ta baya.
Shi ne dai maganar ai. Yanzu kamar masallacin nan, na fahimta, kamar masallacin nan sai a ce kuma gidanka yana ta gaban masallacin, ba shi ne karatun ba? To kamar masallacin nan a ce gidanka yana ta gaban masallaci, matuƙar tsakaninka da wanda za ka bi sallah katanga ta shiga, ko katangar gidanka ko katangar masallacin, to idan ka shiga gaban liman baka da matsala.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
In dai katanga ta raba tsakaninka da liman, to in ka shiga gaban liman kana da sallah. Mun fahimta?
Na'am.
Amma idan katanga ba ta raba tsakaninka da liman ba, to a nan ne idan ka shiga gaban liman baka da sallah. An fahimta? Wannan ma idan har ya zama bayan liman din akwai sarari, ka ƙi zuwa ka tsaya ta sararin bayansa ka tafi ta gabansa. Amma idan ta bayansa ba sarari sai ka je ta gabansa, babu matsala insha Allah. Wallahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim.